Da kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Bayan Wuya. Papu ne zaune yana lallashin Kulut, yana faɗin ta yi haƙuri, zama ne na ɗan lokaci kawai Liyana za ta yi kafin a gano danginta. Ya ce muna nan muna bincike yanzu haka, ana gano dangin nata za mu miƙa ta gare su. Shi kenan fa matsalar ki ta ƙare ko mamana? Ta ce eh, sai kuma wacce za ta zo daga baya. Ya ce a'a mai kido, ai ba ma fatan matsalar ta ƙara zuwa kuma. Ta ce to shikenan, abin da nake so da ke yanzu ki tashi ki je ki shirya, mom ɗinki na jiran ki. Mom tana jira na a ina? Me zan yi mata ne Papu? Ba komai za ki yi mata ba, shopping kawai za ku je. Ok fa, zan shirya yanzu. Ina dai fata ba da wannan yarinyar za mu je ba ko? Haba dai mamana, da ita za ku je mana. To ai ita ce za a yi wa shopping ɗin kayan sakawa. Kin ga ba ta da wasu kayan da za ta saka. God forbid, wallahi Papu ba za mu je da ita ba. Sai dai ta tsaya idan mun je mu yi mata shopping ɗin tunda kunna ce sai an yi mata. Ok, babu damuwa mamana, in dai dan wannan ne ki shirya ku je kawai. Bara na je na ga mom ɗin taki na gaya mata abin da kika faɗa. Ok, daga haka Kulut bata ƙara cewa komai ba, ta juya ta bar falon. Shi kuma Papu ya hau sama inda mom take. Liyana tana nan zaune a bedroom ɗin nata tsawon minti 15 kenan da shirinta, amma bata ga mom ta shigo ba. Miƙewa ta yi ta fita daga ɗakin. Cikin tafiyar ta nutsuwa take takawa har ta isa ƙofar bedroom ɗin mom. Tana isa ƙofar ta jiyo muryar Papu yana gaya wa mom abin da Kulut ɗin ta faɗa. Daga can cikin ɗakin mom ce tsaye hannunta riƙe da jaka, Papu kuma yana zaune. Yanzu dan Allah Justice, haka za a zuba ma wannan yarinyar idanu tana abin da ta ga dama? Yanzu fitar da za mu yi da wannan yarinyar Liyana shine Kulut ɗin za ta ce wai ba za a fita da ita ba, kai kuma shine ka yarda ka biye mata? To gaskiya ba zai yiwu ba. Dole sai an tafi da Liyana ta zaɓi kalar kayan da take so. A tsawace Papu ya amsa mata maganar da ba zai yiwu ba Fanaya, ki je da mamana kawai, ai ita ma ta iya zaɓen kaya. Amma ba zai yiwu Kulut ta faɗi magana a ƙetare ba. Kin san dai bana son matsala ko, musamman ma idan ga mamana za ta faru. Dafe kai mom ta yi tana jin ƙwalla na taruwa a idanuwanta. Shikenan Justice, ku je kai da ita ɗin ku yi shopping ɗin, ni kan ba zan je ba, kuma Liyana ma ba za ta je ba, za mu zauna a gida. Hannun mom Papu ya riƙo ganin kamar ranta ya ɓaci har tana hawaye. Ya ce Hajjaju, yanzu fushi kika yi? Menene abun fushi kuma Justice? Ba fushi na yi ba, na ga bai kamata a bar Liyana ita kaɗai a gidan nan ba ne, tunda ita ma ya ce kamar yadda mamana take ya. Idan har ba za a fita a bar mamana ita kaɗai a gidan nan ba, to ita ma Liyana bai kamata a fita a bar ta ita kaɗai ba, tunda ita ma ɗiya ce. Jikin Papu ne yayi sanyi da jin abin da mom ɗin ta faɗa. Shi ma kansa ya san gaskiya ce mom ɗin take faɗa. To amma yaya zai yi tunda 'yar gaban goshi bata yarda ba? Yanzu menene abin yi Hajiya ta? Papu ya faɗa yana riƙo hannun mom da murmushi mai sanyi domin kuwa ya san ranta a ɓace yake, kawai bata nuna ba ne. Ta ce wannan kam ai sai dai a je a tambayi mai gidan ko? Wace ce kuma mai gidan? Kulut mana Justice, na ga yanzu ita ce da gidan ai. Ya ce Hajiya kenan. Me ya kawo wannan maganar kuma? Ai Kulut ɗin kanta da bazarki take takawa. Ki yi haƙuri kin ji, na san ranki a ɓace yake yanzu, amma ki yi haƙuri ki gaya min abin da ya kamata yanzu. To tunda abin ya zama haka a fasa fitar kawai. A fasa fita kuma? Eh mana. Haba Hajiya, idan aka fasa fitar ai Liyana aka tauye, saboda da abin wani gwara a ce naka ne. Haka ne, amma ka san idan aka ce da Kulut kawai za a je, ita ma Liyana ba za ta ji daɗi ba, ko da bata nuna mana ba, na san za ta ji abin a ranta. To yanzu menene abin yi? Shi nake tambayar ki fa. A kira Liyana kawai ta zo ta zaɓa sai a yi shopping ɗin online ko? Kaga shi kenan babu wata rigima. Nice. Gaskiya wannan shawarar taki ta yi, yanzu abin da za a yi ki je ki kira Liyana ta zo ta zaɓa da kanta kawai. Liyana tunda ta ji Papu ya daka wa mom tsawa ta bar wajen, a tsorace ta koma bedroom ɗinta tana ta sharɓar kuka domin ta san saboda ita ne Papu ya yi wa mom tsawa, alhalin ko da ta zo gidan ba haka ta tarar da su ba. Ƙarar buɗe ƙofar da ta ji ne ya sa ta ɗago kanta, mayafinta gaba ɗaya ya yi sharkaf da hawaye. Subhanallahi, Liyana, lafiya? Menene ya faru kike kuka? Mom, kaina ne yake ciwo sosai, ba zan iya fita shopping ɗin ba. Ku je da Kulut kawai sai ta zaɓa min kayan. Ta da ita mom ta yi tana jera mata sannu, ta ce ki tashi mu je asibiti kin ji, bara na ɗauko mukullin mota sai na kai ki asibiti a duba ki. No mom, ki bani magani kawai na sha, ba zan iya fitar yanzu ba ne, amma ki bani magani idan na sha ban ji sauƙi ba, daga baya sai mu je asibitin. Da hanzari mom ta bar bedroom ɗin ta koma nata ɓangaren ta ɗauko mata magungunan zazzaɓi ta kawo mata. Karɓi ki sha maganin kin ji, idan kin sha sai ki kwanta ki samu relief. Ok mom, na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi. Ta amsa da amin ɗiyata, wannan ba komai ba ne, Allah ya baki lafiya. Idan kin ji sauƙi zuwa yamma sai ki zo ki duba kayan da kike so a yi online shopping, ba ma sai mun fita ko ina ba. To shikenan mom, babu damuwa, ai ba ma sai na zaɓi kayan ba.
Kawai ki duba min waɗanda suka yi miki, duk zaɓin da kika yi min shine nawa. Yauwa 'yar albarka, Allah ya baki lafiya kin ji?" Ta amsa da "Amin, Mom." Bayan fitar Mom daga ɗakin, Liyana ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya, domin kuwa babu wani zazzaɓi da take ji. Ta yi hakan ne saboda kar Mom ɗin ta gane ta ji maganganunsu da Papu, domin kuwa Mom ɗin za ta yi tunanin kamar laɓa ne take yi musu. Mom kuwa tana fita ɗakin ta je ta sanarwa da Papu abin da ke faruwa. Sosai Papu ya tausaya wa Liyana, musamman ma da ya ji Mom ɗin ta faɗa masa halin da ta tarar da ita. Ya ce, "Hajiya Fanaya, kina ganin kuwa hakan da aka yi yayi? Ya kamata a bar mai ciwo a gida kuwa? Ki tashi a kai ta asibiti kawai, ko kuma a kira Dr. Jib ya zo ya duba ta a gida." "Ban tari numfashinka ba, Justice, amma ina ganin a bari kawai zuwa yamma, idan muka ga babu sauƙi sai a kira doctor ɗin ko kuma a kai ta asibiti." Ya ce, "Okay, babu laifi, Allah ya sauwaƙe. Ni zan fita office domin akwai wasu files da nake so na cike. Turab ya sanar da ni lokacin dawowarsa, domin lokacin da na je visiting ɗinsa ba a saka musu date ɗin da za su dawo ba. Kuma insha Allah yau result ɗinsa zai fito, don haka ki saka shi a addu'a kin ji?" "In Allah ya so zan ci gaba da yi masa addu'a, domin kullum yana cikin addu'ata, sai dai na ƙara masa." "To Allah ya karɓa," ta amsa da amin. Iya shi kaɗai Mom ta faɗa, bata ƙara cewa komai ba har Papu ya fice daga ɗakin. "Na tafi," Papu ya faɗa yana fita daga ciki. "Allah ya kai ka lafiya ya tsare hanya," ya amsa da amin ya hayyu ya qayyum. Kulut kuwa tunda Papu ya gaya mata saƙon Mom ta koma bedroom ɗinta ta yi wanka, kana ta shirya tsaf cikin ƙananan kaya, riga da skirt. Sai kuma band kalar skirt ɗin da ta saka. Ta yi packing gashinta, duk da ba yawa ne da shi ba, amma tana ba shi kulawa sosai. Zaune take a falon ƙasa, ta ɗan ja lokaci a wurin babu wanda ya ko gifta a falon har kusan yamma, sai da ta gaji da zama ta tashi ta koma ɗakinta. Kuma bata yi tunanin zuwa ta kira Mom ɗakinta ba, ko kuma ta duba idan Mom ɗin tana lafiya. Bata yi tunanin yin haka ba, domin tana ganin kamar ba ita ke buƙatar fitar ba. Tana zaune sai mamaki take yi akan abin da ya hana Mom ɗin fitowa, har ta yi tunanin Mom ɗin ta yi tafiyar ta ne shi yasa ma bata ganta ba. Zumbur ta miƙe ta nufi part ɗin Mom ɗin don ta duba kar tunaninta ya zama gaskiya, wato Mom ta tafi ita da Liyana ta bar ta a gida. Ita kuwa Liyana baccinta ta kwasa sai da ta ƙoshi ta tashi lokacin da aka kira sallar la'asar. Banɗaki ta shiga ta ɗauro alwala, sannan ta dawo bedroom ɗin ta shimfiɗa sallaya, kana ta kabbara sallarta. Cikin nutsuwa ta yi sallah har ta gama ta yi addu'o'inta. Bayan ta kammala ta tashi ta ɗauko tsintsiya da faka ta share bedroom ɗin, sannan ta gyara gado, ta yi mopping, ta saka air freshener da kuma turaren tsintsiya. Part ɗin gaba ɗaya ya game da ƙamshin ɗakinta. Banɗaki ta shiga ta yi wanka. Bayan ta gama wankan ne ta ɗauro mayafinta kamar dai kullum, sannan sai towel mai ɗan girma da ya kai har ƙorinta ta fito. Tana buɗe ƙofar ɗakin kuwa ta ga Mom zaune a kan sofa sai murmushi take yi. Ta ce, "La Mom, ina wuni? Lafiya ƙalau Liyana, ya ƙarfin jikin naki?" "Alhamdulillahi Mom, jiki kam yayi sauƙi sosai, ni kam ai na warke ma zan ce." Da murmushi a fuskar Mom ta ce, "Ai kuwa ni na ga sauƙin, tunda na ga kin gyara ɗakin nan tsaf kamar wata ɗakin amarya." Murmushi mai sauti Liyana ta yi ita ma ta ce, "Mom, ai ban so kika zo yanzu ba. Na ɗauka ma kina can kina hutawa ne, da sai na gyara ko ina na gidan nan sannan in shiga kicin in yi mana abincin dare ni ne kaɗai, kuma bana so kowa ya taya ni." Idanu Mom ta zaro waje cikin alamun mamakin abin da Liyana ta ce, ta ce, "Duk wannan aikin keke kaɗai? Ai ba hauka ake yi ba da za ki yi haka." "Ina, ina, hakan ba zai faru ba." "To bara ki gani Mom, idan ban yi ba yanzu ma tashi zan yi." Mom za ta yi magana Liyana ta tari numfashinta da faɗin, "Don Allah Mom, kar ki ce ba zan yi ba, wallahi ina son aiki sosai, na riga da na saba ne, idan ban yi ba bana jin daɗin jikina wallahi." Fuskar Mom ɗauke da damuwa ta ce, "Ba wai na hana ki aiki ba ne, ki bari idan kika ji sauƙi sosai jikin naki ya warware sai ki ko dukkan abin da kike so babu wanda zai hana ki. Amma ki duba ki ga yanzu fa baki da lafiya." Liyana na shirin magana suka ji ƙarar buɗe ƙofa da ƙarfi. Waiwayawa suka yi gaba ɗayansu kafin Mom ta ce, "Mama na, menene haka zaki shigo wa mutane babu ko sallama kuma ki banko ƙofa haka kamar mai shirin yin dambe?" "Mom, kar da yake ce faɗa kike min a gaban wannan talakar yarinyar 'yar talakawa. Ba komai na shigo yi wannan ƙazaman ɗakin ba. Na je part ɗinki ne ban ganki ba, na yi tunanin da ita aka je shopping ɗin ba da ni ba. Bayan na je ban ganki ba ne na dawo part ɗin nan. A nan na ji motsin ku, shine dalilin shigowar da na yi ɗakin nan. Ba dan shi ba da ban san abin da zai kawo ni ciki ba ehe." Kulut tana gama faɗin haka ta sake fusgar ƙofar ɗakin ta yi ficewarta. Shiru ne ya ratsa na kusan sakanni 3 babu wanda ya ce komai tsakanin Mom da Liyana, sai ƙofar da suka kafe da idanu kamar masu neman wani abu.
Liyana ta ce, "Na'am Mom." "Dan Allah Liyana, ki yi haƙuri da abin da mamana take miki. Wallahi ƙuruciya ce ke cinta da kuma sangarta ta da fafunku yayi. Dan Allah ki dinga ƙarfafa zuciyarki akan komai da Kulut za ta yi miki. Wata rana ba wannan maganar za a yi ba. Kawai haƙuri ne da wuya, amma da kin yi za ki ci ribarsa insha Allahu. Kin ga ke ce babba a kanta, na san kin girme ta. Wannan bata wuce ƙanwarki da aka kashe ba. Dan Allah ki dinga haƙuri, kin ji 'yar kirki?" Liyana ta kalli Mom ta ce, "La wallahi Mom, babu komai. Ai ni bana ɗaukar wannan a komai. Wallahi ban taɓa riƙe ta a raina ba. Dan Allah ki daina bani haƙuri, kin ji? Wallahi sai ki bani kunya, Mom." Liyana ta faɗi maganar da fara'a akan fuskarta. Sosai Mom ta ji daɗin hakan daga Liyana. Ta ce, "Allah ya miki albarka. Ina ma a ce Kulut ma haka halayenta suke. Kin ga sai ku yi zaman ku lafiya, babu wani tashin hankali. Ni ina ganin babu wani abu da zai dame ni a faɗin rayuwar nan sai idan na tuna da 'yan uwana." "'Yan uwanki kuma Mom, menene ya faru da su?" Ta ce, "Kamar yadda 'yan bindiga suka zo suka kashe kowa naki, ni ma haka suka zo Maiduguri, amma su mutanen da suka zo 'yan Boko Haram ne, suka kashe mahaifiyata da kuma ƙanina. Amma mahaifina da sauran wasu daga cikin danginmu sun samu sun tsira." Mum ta ƙare maganar ƙwalla na zubo mata. A kiɗime Liyana ta sako daga kan gadon ta zo kan sofa inda Mum take. Bata san lokacin da ta fara goge mata hawayenta ba. Murmushi mai cike da ma'anoni Mum ta yi, sannan ta buɗe baki ta ce, "Hawaye nake ko? A duk lokacin da na kwatanta ba da labarin nan, to na san ba zan ƙare ba da shi ba tare da na yi hawayen ba, saboda abin yana ci min rai, wallahi yana cikin raina sosai. Mom, don Allah ki yi haƙuri, kin ji? Yanzu kika ƙare bani haƙuri, kuma na ga hawayenki sai ƙaruwa suke yi maimakon a ce suna raguwa. Don Allah ki yi haƙuri, ki daina kukan nan. Allah ka saka mana ga azzaluman mutane, wallahi ko ba mu yi magana ba ma sai Allah ya saka mana. Saboda haka ne nake roƙonki ki fitar da komai a cikin ranki. Insha Allahu ɗiyata, yanda kika faɗi haka abin yake. Ko ba mu yi magana ba, Allah zai saka mana da abin da suka yi mana." Ƙarar saƙo ne ya shigo wayar Mom, tana dubawa kuwa bata furta komai ba, ta fita daga bedroom ɗin Liyana. Ita kuwa Liyana, Mom na fita ta cire hijab ɗin da ta saka, sannan ta ɗauko kayan da ta cire ta mayar da su jikinta. Fita daga bedroom ɗin ta yi, sannan ta nufi kicin ɗin gidan. Tana shiga kicin ɗin ko bata tarar da kowa ba. Ta ji daɗin hakan sosai domin ta san ma babu wanda zai shigo kicin ɗin face Mom, kuma yanzun nan suka rabu da ita. Tunanin girkin da za ta yi ta fara yi a cikin kaloluwan abincin da ta ga Mom na yi wanda ake ci da daddare. Dogon tunani ta yi kafin ta yanke shawarar yin sakwara da miyar ganye. Sanin Mom na son miyar ganye, Papu shi ma ba a bar shi a baya ba. Uwar gayya ce kawai bata san yadda za ta yi da ita ba, domin ko a yanda take ganin Kulut na kyamatar talaka, ko zinare ta girka mata da hannunta, ta san ba za ta ci ba. Shi yasa ta share maganar ta kawai ta fara yin aikinta. Ta ɗauki tsawon mintuna 20 kafin ta haɗa miyar gaba ɗaya, kafin ta kunna gas cooker, sannan ta fito da doya ta fara gyara ta wacce za ta tuƙa sakwara da ita. Tana cikin haka ne kuwa sai ga Mom ta shigo a gaggauce, ganin kamar ta makara aikinta na yamma. Baki sake take kallon Liyana lokacin da ta buɗe electric pot ɗin ta ga miyar ganye shar da ita, sai ƙamshin spices take bugawa. "Liyana, haka kika iya girki dama? Bara na fara santi tun kafin na ci, na san za ta yi daɗi sosai. Masha Allah." Mom ta furta tana jujjuya miyar. Murmushi kawai Liyana ke yi ba tare ta ce komai ba. Duk yanda Liyana ta yi ta hana Mom aikin, amma fafur Mom ɗin ƙi ta yi. Sai da suka ƙarasa aikin gaba ɗaya tare. Liyana ta fita da abincin zuwa dining, kana ta koma bedroom ɗinta ta yi wanka, domin Mom ta ce mata ta je ta yi wanka ta yi sallah ta fito master parlour. Akwai maganar da Papu zai sanar musu domin ita ma ta zama 'yar gidan yanzu. Buɗe ƙofar bedroom ɗinta ta yi sannan ta furta sallama, duk da ta san babu kowa a cikin ɗakin. Da mugun mamaki take bin kayan da ta gani jibge a kan gadon nata. "Ikon Allah," ta furta a hankali tana isa ga kayan. Sai da ta iso dab da su sannan ta gane su ne kayan da Mom ɗin ta gaya mata za ta yi mata online shopping. "Allah sarki Mom, Allah ya biya ki da aljanna. Allah ya shirya miki ‘yarki yanda kike buri, albarkacin taimakona da kuke yi." Ta ƙare maganar hawaye na zubowa daga idanuwanta. Kaya ne da za su iya kaiwa kala 20, kuma a ganin ido kayan ba ƙananan kuɗi ba ne da su. Sosai ta yi farin cikin ganin kayan, ba kayan sakawa kaɗai ba har da takalma da sauran tarkacen kayayyakin kwalliya. Ba ƙaramin mamaki ta sha ba ganin niƙab kala daban-daban. Kusan ma kowanne hijab da ke wurin akwai niƙab kalarsa. Kayan duk ƙananan kaya ne masu kyau, babu atamfa ko leshi a ciki. Sai dogayen riguna da riga da skirt da kuma riga da wando. Miƙewa ta yi cikin tsananin farin ciki, ta nufi ban ɗaki a gaggauce ta yi wanka ta fito. Zama ta yi kan dressing mirror ta shirya tsaf, amma har ta gama shirinta ba ta ɗaga ta kalli madubin ba.
Ballantana ta hango fuskarta ko kuma wani abu makamancin wannan. Domin rashin kallon madubin shi ma yana cikin alkawarin su ita da amminta. Body lotion mai kamshi ta ɗauko ta shafa wa jikinta, sannan ta duba wasu turarruka daga cikin waɗanda mom ta siya mata masu sanyin kamshi ta shafa. Tun sanda take duba kayan ta fito da wasu riga da wando waɗanda suka burge ta sosai. Rigar peach color ce, yayin da wandon ya zama kalar pink. Sai kalar hular kayan ita ma kalar pink ce da ta kasance ƙarama ce mai kyau da aka yi wa adon ƙananun stone iri ɗaya da yanda aka yi adon rigar. Kayan sun yi mata kyau sosai, abin sai wanda ya gani. Farin niƙab ta ɗauko, sannan ta cire ƙyallen da take yin mayafi da shi, ta ɗaura niƙab ɗin a fuskarta. Sosai ta ji daɗin wannan siyayya da mom ɗin ta yi mata, sai addu'o'in alkhairi take zuba mata a zuciyarta da baki. Sakowa ta yi ƙasa ta koma master parlour ɗin ta zauna, bata tarar da kowa a ciki ba, saboda haka ta zauna jiran su har su ƙaraso. Wuri ta samu a ƙasa ta zauna, ga kujeru nan da yawa a cikin falon domin falon babba ne sosai, yana da girma. Set biyu ne aka saka na kujeru, bayan kuma akwai sofas. Tana cikin zaman ne ta jiyo muryar mom da Papu suna saukowa. Ƙara daidaita nutsuwarta ta yi, sannan ta gyara zamanta tana jiran saukowarsu. Tun suna kan steps ta miƙe da azama ta isa gare su, cikin ladabi ta gaida su, sannan ta ce, "Mom, na ga kaya, na gode, Allah ya biya ku, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya baku abin da kuke nema duniya da lahira." Mom kuwa murmushi kawai take yi bayan amin da take faɗa. Shi ma Papu murmushi ya yi kafin ya ce, "Allah ya yi muku albarka. Ki tashi ki je dining ki jira mu, ga mu nan isowa. Idan aka gama cin abinci sai kowa ya dawo. Idan aka faɗi maganar da za a yi shi kenan ko?" Da to Papu Liyana ta amsa masa, sannan ta tashi ta nufi dining ɗin. Takun Kulut suka jiyo tana sakowa daga part ɗinta, domin ita haka ka'idar ta take, duk inda za a je sai kowa ya riga ta zuwa wajen. Wucewa kawai ta yi, ko sallama ba ta yi ba, kuma bata ce wa kowa komai ba. Sai Papu ne ya ce, "Mamana, lafiya kike kuwa?" Da murmushi ta waiwayo ga Papu sannan ta bashi amsa da, "Lafiya kalau nake, my lovely Papu. Ai ban yi tunanin kana nan ba, na ɗauka kana dining ɗin." "A'a, ai ba zan isa dining ba idan baki fito ba." "To mu je ko, Papu?" "Mom, kin tashi lafiya?" Fuska a haɗe mom ta ce, "Ashe kin san da zamana a wurin, amma da kika zo Justice kawai kika yi wa magana ko?" Dariya Kulut ta yi mai sauti har sai da Liyana ta waiwayo, domin bata yi tunanin Kulut ɗin tana dariya har haka ba. "Mom, ki ce haushi kika ji saboda na fara yi wa Papu magana ko? Kenan kin fara kishin mu ne?" Dariya shi ma Papu yayi sannan ya ce, "Bar ta kawai, ai ta san tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Five five yarinya ta." Papu ya faɗi hakan, Kulut ta miƙo tafin hannunta, Papu ya haɗa da nashi suka lale cike da nishaɗi. Hannun Papu haɗe da na Kulut suka isa dining ɗin, nan suka bar mom sake da baki tana bin su da kallo har suka zauna. Kallon sama da ƙasa Kulut ke yi wa Liyana lokacin da suka ƙaraso dining ɗin. Ita kuwa Liyana bata ma san tana yi ba. Hankalinta na wurin Papu da take yi wa sannu da isowa. Sai kuma mom da ita ma ƙarasowar ta kenan. "Mom, me kika girka muku haka ne? Na ji sai wani ƙamshi yake yi." Kulut ta yi tambayar. Tun kafin mom ta yi magana, Papu ya karɓe da faɗin, "Wallahi kuwa mamana kin yi saurin tambaya, kawai ni ma na ƙagu na ji abin da mamanki ta dafa mana haka saboda wurin gaba ɗaya ƙamshi yake yi." Murmushi mai sauti mom ta yi, cikin murmushi ta ce, "Liyana, kin yi shiru ba kya cewa komai, har yanzu kin kasa sakewa sosai yanda nake so." Murtanin murmushi Liyana ta maida wa mom sannan ta ce, "To mom, na yi magana yanzu, hakan ya yi miki?" "Yayi, amma gaskiya ina so ya fi haka." "Mom, please ki ƙyale ta dan Allah. Tambayar ki fa muka yi amma kika yi mana banza. Kina amsa ma waccan yar talakawar." "Mamana, a bar maganar nan please, kin ji ko?" Cewar Papu yana kallon yanayin Liyana dan ya san za ta ji haushin maganar da Kulut ɗin ta yi mata. "Okay fa, na daina. Mom, me kika dafa ne wai? Ina so na sani ne, idan ba zan iya cin sa ba, kin ga sai a dafa min wani." Girgiza kai kawai mom ta yi, kana ta amsa da faɗin, "Sakwara ne da miyar ganye." "Haba dai mom, shikenan koyaushe sai a dinga yin abu guda ɗaya a gidan nan, gaskiya ba zan iya cin sa ba." Da ƙarfi Papu ya ɗago ya kalli Kulut ɗin da faɗin, "Haba mamana, ki daure ki ci wannan mana, kin ga ma jiya aka siyo sabbin spices, ba irin waɗanda muka saba amfani da su ba ne." Kamar wacce ke magana da sa'anta, haka ta kalli Papu sannan ta ce, "Babu ruwa na Papu, ni ba zan ci abincin nan ba, this is final." Ta ƙarashe maganar cikin tsiwa. Shiru kake ji a wurin, babu wanda ya ƙara cewa komai a cikinsu. Sai bayan wasu mintuna kaɗan, mom ta fara zuba abincin, babu wanda ya kuma bi ta kan Kulut. Ita kuwa Kulut daddaɗan ƙamshin miyar na isa hancinta, ta wani limshe idanu, a fakaice take sauke ajiyar zuciya. "Okay Papu, zan ci abincin nan, amma gaskiya ba zan ci da yawa ba, saboda na fahimci ranka ya ɓaci da magana ta, shi yasa zan ci. Amma da ba don haka ba, ni ba zan iya cin wannan kalar abincin ba, kuma ko yanzu ma ba da yawa zan ci ba." Kulut ta faɗa tana janyo abincin gabanta.
Papu kuwa kallonta kawai yake yi, bai iya farta komai ba. Abincin Samam ta miƙa masa gabansa, ita ma ta ɗibi wanda za ta iya ci, sannan ta kalli Liyana ta ce, "Gashi ki ɗibi wanda zai ishe ki, kin ji?" Murmushi kawai Liyana ta yi ba tare ta ce komai ba. Ta janyo kular abincin gaba ɗaya da plate da kuma serving spoon, ta ɗibi abin da za ta iya ci. Wawan tsaki Kulut ta ja tana kuma auna abincin kamar ba ita ce ta ce ba za ta ci ba. Abincin suka ci sosai, domin kuwa babu wanda bai ji daɗin abincin nan ba, har gogar taku. "Alhamdulillah Liyana, gaskiya abincin nan da kika girka yayi daɗi sosai, masha Allah. Kin yi ƙoƙari matuƙa da har waɗanda ba sa ci ma yau sun ci." Cewar Mom kenan tana kallon Kulut da kanta yake ƙasa tana cin abincinta hankali kwance. Da mamaki Papu ya ɗago kansa, fuskarsa cike da annuri ya farta, "Hajiyata, kina nufin Liyana ce ta girka abincin nan?" Ya tambaya cike da zaƙuwa da mamaki. Mom kuwa ta bashi amsa da faɗin, "Eh wallahi ita ce ta girka Justice, baka ji canji ba?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mom, dan Allah ki ce ba gaskiya kike faɗi ba, ki ce ba wannan ƙazamar 'yar talakawan ce ta yi girkin da nake ci ba. Kulut ta faɗa hankalinta a tashe tana kakarin amai. "Ah, subhanallahi, menene kuma haka mamana? Please ki daina, kar ki wahalar da kanki dan Allah. Abincin nan ya riga da ya shiga cikin ki, shikenan kuma sai a jirayi na gaba." Papu ya faɗa yana yowa kanta a gaggauce domin dakatar da ita daga shirin aman da take yi. Mi sauraro, anan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.